Mutum idan ya shigo masallaci ya raka'a biyu kafin ya zauna. Faƙar akhraja Muslim, Imam Muslim ya fidda hadisi min hadisi Abi Qatada. Daga hadisin Abi Qatada al-Ansari, Allah ta'ala shi kara masa yadda. Qala, ya ce dakhaltu al-masjida. Yace wata rana na shigo masallaci wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jalisun baina dhahrani an-nas. Manzo Allah yana zaune tsakanin mutane. Qala Abi Qatada ya ce fa jalastu. Wanda na shigo masallaci sai na zauna. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce ma mana aka an tarka'a raka'atayn qabla an tajlisa? Me ya hada ka kai sallah raka'a biyu kafin ka zauna? Qala Abu Qatada sai ce fa qultu, sai nace ya Rasulullahi, ya manzo Allah, ra'aytuka jalisan wa nasu julusa. Na ganka ne kana zaune, su ma sauran mutane suna zaune. Qala, sai annabi ya ce fa idza dakhala ahadukum almasjida fala yajlis hatta yarka rak'atayn. Idan ɗayan ku ya shigo masallaci to kar ya zauna sai ya zama sai ya raka'a biyu. Wannan yana nuni akan cewa idan ka shigo masallaci ka tarar da mutane, wala Allah karatu ake, wala Allah ana wani tattaunawa ne, hadda wannan kana da daman kai sallan tahiyatul masjid, amma ya kamata kai? A maimakon ka zo gaba yadda kila za ka ɗauke hankalin mutane, sai ka tsaya daga baya sai kai sallan, sannan sai ka matso sai ka shiga cikin halka. Na fatan mun gane. Amma idan ya zama da kuma tsayawa sauraron ko tsayawa nafilar da za ka yi wata gaba ko wani ilimi mai mahimmanci, kila ka zo a makare, shagaltuwa da sallah zai sa za ka yi asarar wannan abin da za a faɗa. To a nan kana iya barin wannan raka'atan fajr ay raka'atan tahiyatul masjid, sai ka zauna dan ka fa'idantu da wannan karatu. Kun san ilimi yana gaba da sallah. Ina fata mun gano. Ba har in yawan rantin kana ganin za ka yi nafilar babu ma'ana to ba a hana ka ba, sai ka je daga baya sai ka yi nafilar ka. Idan ka yi nafilar ka sannan sai ka shigo cikin halka don ka samu abin nan da ake na karatu. Allah ce.